Bismillahirrahmanirrahim. Duniyar Shahara. Babi na 26. Ya kaɗa kai yana ƙoƙarin ɓoye damuwarsa irin ta maza 'yan duniya ya ce, "Haba Aimana, mai yayi zafi? Yi haƙuri, ko birnin Sin kike so zan kai ki. Ai na zama bawanki a yanzu." Sai kawai ya yi U-turn ya ɗauki hanyar Taurari Hotel. Yana ta mata hira a ƙoƙarin shi na shawo kanta da rarrashi. Amma ta haɗa rai har suka isa bakin hotel ɗin. Cikin sauri ta ce masa, "Sauke ni a nan, ba sai ka shiga ciki ba ma." Ya taka birki yana kallon ta da mamaki, sai ya sanya hannu cikin aljihunsa. Ya ɗauko damin kuɗi ya miƙa mata. "Amshi wannan in dai su ne matsalar ki, Aimana. Amma ni da gaske son ki nake yi, kuma duk da hotel ɗin nan ya yi mini ƙanƙanta zan iya zama a cikinsa saboda ke. Zan rayu a cikinsa har zuwa sanda kika amincewa barinsa. Fata na na same ki, Aimana." Ta kalli kuɗin da takaici idonta ya cika da ƙwalla. Don Allah meye marabarta da karuwa? To wai me ya sanya ba za ta kama ɗaki ta rubuta karuwa a ɗakin ba? Ta kula da lalle in dai haka duniyar shahara ke yi, to tana da wahala da baƙin ciki kala-kala. Ba ta iya ce masa komai ba, ta buɗe motar kawai ta fice da sauri. Ya bi ta da kallo da mamaki yana ƙwala mata kira. Amma ba ta kula shi ba, ta fice don sauri har da ɗan gudu-gudunta. Ya bi bayanta da kallo ya doki sitiyari da takaici. Allah ya sani ya gama sanya ransa yau a kan yarinyar nan. Amma me ya sanya ta yi masa haka? Ko tana fama da ciwon iska ne, don ya san irinsu da yawa fatansu su samu namiji irin sa na kerewa sa'a. Ya yi tsaki ya ja motarsa da sauri ya bar gurin ransa a ɓace. Ita kam da ƙyar ta iya kai kanta ɗakinta ta faɗa gado ta fashe da kuka. Shi kenan ta zama karuwa, ta zama irin matan da duniya ke tsine mawa. Manzon Allah ya yi gaskiya da ya ce mataye su kame kansu su suturta jikinsu. Wato wannan shi ne illar rashin kamewar. Da a ce tana gaban iyayenta ne, waye ya isa ya yi mata haka? Ba za ta samu abin da za ta ci ta sha ba sai ta bayar da kanta da mutuncinta, sannan za ta samu waɗannan. Sai a sannan ta tuna ba ta yi sallar azahar ba. Don haka ta miƙe da sauri ta nufi banɗaki domin ɗauro alwala, don ba ta yarda sallah ta wuce ta ba. Da ƙyar ta iya ta samo abin da za ta ci bayan ta idar da sallar. Ta yi kwance a kan gado tana juye-juye ranta yana suya. Wajen ƙarfe 4 da mintuna Samira ta banko ƙofar da sauri ta shiga. Aimana ta ɗaga kai da sauri ta kalle ta tana faɗin, "Lafiya ko Samira, ko a buge kike ne?" Cikin ƙaraji Samira ta ce, "In ji uban wa, garau nake, tashi don Allah shiga wanka ki raka ni wani fati." Aimana ta kalle ta don ta tabbatar ba a bugen take ba ta ce, "Fati kuma a wannan lokacin? Ai fatin ki duk na cikin dare ne na gani." Samira ta yarfa hannu, "Share don Allah ƙawata, tashi shirya mu je. Wani haɗaɗɗen fati ne da ba zan yadda a ce kin yi missing ɗin shi ba, don Allah tashi ki shirya mu tafi." Da farko Aimana kamar ba za ta je ba, amma sai ta yanke shawarar gwara ta tafi ɗin, wataƙila hakan zai sanya ta samu 'yar natsuwa bisa baƙin ran da zuciyarta ke ciki. Don haka ta miƙe ta fara shiryawa. Sai da suka kammala suna shirin tafiya sannan Aimana ta ce, "Tsaya tukunna, kina da kuɗin mota dai ko? Domin ni ba ni da kuɗi sai wanda zan bayar na kwanan yau, gobe ma ban san ya zan yi ba." Samira ta yi tsaki tana faɗin, "Kina da matsala wallahi ƙawata. Ki saki jiki ki samu alkhairi kin tsaya nuƙu-nuƙu. Ai sai ki yi ta yi, na ga wanda zai kuma ba ki kuɗi ba tare da ya amfana da komai ba. Ni ma dai ba kuɗin ne da ni ba, amma ina da wanda za mu je mu dawo. Kina da wanda za mu ci abincin dare?" Aimana ta harare ta. "Mu da za mu je gurin fati kuma mai abincin daren me za mu ci? Ma ci a can, ko ko fatin 'yan gayun ba za a ci daɗi ba ne ba?" "Shi ne mana," ta ba ta amsa a taƙaice, suka fice. Babban ɗakin taro ne da ya sha kwalliya da kayan alatu kala-kala. Irin shirin da ake yi wa gurin fati na zamani, 'yan mata kala-kala cikin kwalliya mai matuƙar burgewa. Aimana da Samira suka shigo cikin kwalliyarsu su ma, sai dai sun ɗan raina kansu, domin da yawa masu kuɗi ne a gurin. Kayan jikinsu sun wuce nasu a tsada, don ma dai kwalliyarsu ta yi kyau. Kuma mutane jefi-jefi suna kallon Aimana don sun gane fuskarta. Amma da yake 'yan boko ne sai ake basarwa. Can wani tebur na can baya suka nufa suka zauna, yanda za su iya ƙare wa kowa kallo. Bayan sun zauna Aimana ta matsar da baki daidai kunnen Samira tana faɗin, "Ke fatin uban waye wannan kika kawo mu? Wannan ai fatin masu kuɗi ne." Samira ta yi murmushi tana faɗin, "Wata ƙawata ce ta gayyace ni nima, bikin sista ɗinta ne wai, kuma ban ma ganta ba." Muryar MC ɗin da suke ta kunna kiɗe-kiɗen da ke tashi a wurin ta fara ratsa dodon kunnensu. "To jama'a, kowa ya shirya a natsu. Yanzu masu gayya da jama'a za su iso. Amarya da ango mafi dacewa da juna a wannan shekara kenan.
Ku ɗan bai wa amarya da ango hannu kafin su iso ciki. Aka ɗauki tafi a ɗakin taron sai aka saki wata waƙa wacce da alama ta amarya da angon ce. Gaba ɗaya hankalin jama'a ya yi bakin ƙofar shigowa. 'Yan matan amarya ne suka fara shigowa, abin mamaki har da Turawa cikin shiga iri ɗaya ta gwaggwaraye sun yi tsananin kyau. Can sai ga amarya da ango nan sun shigo aka ruɗe da tafi da shewa. Aimana ta ƙura wa angon ido, sai ta yi mutuwar zaune. Ƙirjinta ya fara bugawa kamar zuciyarta za ta yi tsalle ta fito. Kanta ya fara juyawa kamar an sanya ta cikin lilo mai juyawa. Miyan bakinta ya ɗauke baki ɗaya ta kasa ko iya buɗe bakin. Salim ɗinta ne da wata daban, ko da yake wacce ta taɓa ganin su ce tare. Sun yi wani irin kyau na ban mamaki, ta kalli Samira da sauri wacce ta ƙi yadda su haɗa ido. Sai kawai ta miƙe tsaye da sauri cikin fushi. Allah ya sanya hankalin jama'a gaba ɗaya yana kan amarya da ango da ke ƙoƙarin zama bisa kujerunsu na alfarma. Ta nufi hanyar fita da sauri. Samira ta bi ta da sauri tana kiranta, amma ba ta kula ta ba ta fice. Amarya da ango da jama'a suka ci gaba da gudanar da shagalinsu, don ba su ma san me yake faruwa ba. Samira ta bi Aimana da gudu tana roƙonta ta tsaya domin bayan ta fice daga harabar hotel ɗin da ake yin taro, miƙewa ta yi da ƙafarta ta fara tafiya cikin sauri kamar za ta kifa don sauri. Samira ta bi ta da gudu tana yi mata magiya. "Don Allah ki tsaya Aimana, ki tsaya." Aimana ba ta saurare ta ba ta ci gaba da tafiyarta. Samira ta riƙo hannunta tana ci gaba da magiya. "Daga nan zuwa Taurari akwai nisa, ki tsaya mu hau mota." "Ba zan hau ba, sake ni malama," ta faɗi da zafin rai gami da warce hannunta ta ci gaba da tafiya. Cikin ƙara kwantar da kai Samira ta ci gaba da lallashinta. "Wannan hanyar ba ta da kyau, idan kika kula za ki ga babu kowa. Ba a bin titi a ƙafa da daddare, an ce akwai 'yan yankan kai, ki tsaya mu tsaida mota tun ba mu yi nisa daga hotel ɗin ba. Gwara su yanke mini kan nawa na huta da wannan baƙin cikin na duniya. Ki tsaya ke ki hau mota abinki Samira, ni rabu da ni kawai." Samira ta riƙe mata hannu da rawar baki tana faɗin, "Don Allah ki yi haƙuri, wallahi ban yi tsammanin hankalinki zai tashi haka ba. Ki yi haƙuri ki tsaya mu tsaida mota." Magiyar da Samiran ke yi ce ya sanya ta haƙura ta tsaya. Samira ta fara ƙoƙarin tsaida mota. Da ƙyar suka samu wata mota ta tsaya, shi ma da alamu mutane ya kai hotel ɗin ya dawo babu kowa. Ya yi musu tsada Samira ta ce babu damuwa suka shige. Burinta dai bai wuce a ce sun bar titin ba. Tun da suka shiga Aimana ta jingina da kanta jikin kujera ta lumshe idonta. A ganinta hakan ne kaɗai zai sanya ta samu sauƙi da sassauci a cikin ranta. Samira tana kallon ta zuwa wannan lokacin tunanin tausayin ƙawar tata ya gama cika ta. A hankali hawaye ya fara gangarowa daga idanuwan Aimana, duk da idon nata a rufe yake, ba tare da ta buɗe ba cikin rawar murya ta ce, "Samira, mai ya sanya kika kawo ni gurin nan?" Cikin tsananin tausayi Samira ta ce, "Ki yi haƙuri ƙawata, na yi haka ne domin tunanin idan kika tabbatar Salim ya yi aure za ki haƙura da shi, ki saki rayuwarki ta wataya. Domin duk wanda ya san ki a watannin baya ya kuma gan ki a yanzu ya san kina cikin damuwa. Ɗazu ina gurin gyaran gashi wasu 'yan mata suka zo gurin gyaran gashin, sai na ji suna hira a kan bikin da suke yi sai na ji sun ambaci sunan Salim. Tun daga nan na mai da hankalina kan hirar tasu, har dai na gano Salim ɗinki ne. Sai na yanke shawarar roƙonsu a kan ina son zuwa gurin fatin nasu su yi mini kwatance. A taƙaice a gurin suka yi mini kwatance har da bani katin gayyata ma. Burina shi ne ki je ki gani da idonki ki tabbatar Salim ya bar ki ya auri wata, kuma ki zaɓar wa kanki irin rayuwar da ta fi dacewa da ke. Ban yi haka don na musguna miki ko cutar da ke ba ƙawata, ki yi haƙuri." Aimana ta buɗe idonta ta sanya gefen mayafinta tana goge hawayen da ke zubo mata ta ce, "Wallahi tun da nake a rayuwa, ban taɓa jin baƙin ciki da masifa irin na wannan lokacin ba. Ban san yanda nake son Salim a raina ba. Na kasa haƙuri da shi, na kasa mantawa da shi. Da ma ba ki nuna mini wannan abun ba, mai ya sanya ban mutu kafin zuwa wannan lokacin ba?" Sai kawai ta fashe da kuka. Samira ta yi rashin duniyar nan amma ba ta yi shiru ba. Ta ma kasa yin shiru har suka sauka daga mota. Shi dai direban kallon su kawai yake yi yana kaɗa kai, duk da bai san komai ba amma ya fahimci wasu abubuwa. Suka sallame shi suka wuce ciki har lokacin Aimana na yin kuka. Bayan sun isa ɗakin Aimana ta faɗa kan gado ta ci gaba da kukanta, Samira na lallashinta. Can ta miƙe zaune kamar wacce aka tsikara wa mashi ta miƙa wa Samira hannu. "Ba ni ƙwayar da zan sha na manta da komai Samira." Samira za ta yi magana ta katse ta, "Kada ki ce mini komai, ki ba ni ƙwayar da zan manta da dukkan baƙin cikin da nake ciki, na gaya miki ki ba ni." Cikin hanzari ta buɗe jakarta ta fara ƙoƙarin ɗauko mata ƙwaya. A ranta tana faɗin, "Ahaf yarinya kin fara dawowa kan hanya kenan." Kwalbar Benylin With codeine ta fara miƙa mata. Aimana ta buɗe kwalbar ta ɗaga kai ta zuƙe ta duka ta ƙara miƙa mata hannu. Ƙaro mini wani abin kuma. Da sauri Samira ta ce, ki bar wannan ɗin ma ya isa haka, ki bani bai ishe ni ba, so nake yi na manta da komai, ko da sunan da iyayena suka raɗa mini ba ni son tunawa. Samira ta kuma ɗauko wata ƙwaya ta miƙa wa Aimana. Aimana ta amshe ta tura a baki, Samiran na gaya mata tsotsa za ki dinga yi, ba ta kula ta ba, sai ta taune ta ta haɗiye kawai. Samira ta dinga kallon ta da tsoro da fargaba. Kafin minti 10 sai ga Aimana ta fara surutai da sambatu. Wallahi ƙarya ne su ɗin banza, babu wanda ya isa ya raba ni da mijina Salim. Salim mijina ne, nawa ne ni kaɗai wallahi. Samira dai kawai kallonta take yi har zuwa lokacin da ta yanke jiki ta faɗi shaɓar a kan gado bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Samira ta ƙura mata ido tana kaɗa kai da faɗin Allah sarki ƙawata, shi kenan kin shiga layi kuma kin zama 'yar ƙwaya ke ma. Ta miƙe da sauri tana ci gaba da magana. Bari dai na samar wa kaina abin da zan ci don yunwa ta fara addabata. Zama da maɗaukin kanwa. Wannan shi ne sanadiyyar fara shaye-shayen Aimana, domin sai da ta yi kusan kwanaki 3 tana shan ƙwaya tana makuwa, da ta farka za ta kuma cewa a ba ta wata. Ruwa kawai take iya kurɓa, idan Samiran ta hana ta sai ta fashe da kuka da ihu tana buge-buge, dole sai ta ba ta ta sha. Ta yi surutunta ta yi haukanta sannan take komawa bacci. Cikin kwana na huɗu ne Allah ya sanya ta farka cikin hankali da natsuwa. Ta kalli ɗakin da tsananin mamaki da fargaba babu kowa, sai kwalaben ƙwayar da take sha zube a gurin. A hankali abubuwan da suka faru suka fara dawo mata. Ta ɗora hannu a kanta kamar ta fasa ihu, ta shiga ukunta ta lalace. Ita ce yau ta koma haka, wacce irin rayuwa ce wannan ta tsoma kanta? Can tunanin sallah ya faɗo mata, ta miƙe da sauri, sai dai jirin da ya ɗebe ta ya sanya ta komawa da sauri ta zauna. Sai a sannan ta tuno tsawon wannan kwanakin ma bata sanya ko loma a cikinta ba. Idonta ya ci gaba da zubar da ƙwalla. Ta kalli firijin da yake ɗakin sai ta gan shi a kunne. A cikin ranta ta fara addu'ar Allah ya sanya Samira ta ajiye wani abu, ta tashi a hankali ta nufi gurin, domin ta gano saurin da take shirin yi ne zai kayar da ita. Ta yi zaman dirshan ta buɗe firij. Cikin ikon Allah sai ga fresh milk, daman Samira mayyar shan ta ce, don haka ta ɗauko ta kafa kai ta fara sha. Sai da ta shanye roba guda mai lita 1, sai kuma ga kayan marmari su ma ta fara ci kasancewar a yanke suke, kuma da ayaba da gwanda da kankana, har da wani ƙaton kek ta ci ta ƙoshi har wuya. Cikin ranta tana gode wa Samira da ta ajiye kayan, sannan ta tashi ta nufi banɗaki. Ta jima tana dirzar kanta domin tana ganin kamar wankan shiga addini take yi ta fita tuni, tunda har ta yi kwana 3 har da wuni ba ta yi sallah ba. Da ta fito ta shirya kanta, cikin shiga ta mutunci ta fara ramuwar sallah. Sai da ta rama dukkan sallolin da ake binta sannan ta zauna shiru a kan darduma tana ƙara tuno abin da ya faru. Shin yanzu da ta mutu a haka me za ta gaya wa Ubangijinta? Ta ɗaga hannu tana godiya ga Allah da ya sanya ba ta mutu a wannan lokacin ba da ta shiga uku. Sai kuma ta fara tunanin ina Samira ta shiga ne. Wajen ƙarfe 5 da mintuna ɗakin nata ya yi mata zafi, na farko dai tana jin yunwa, na biyu kuma son shan ƙwayar nan ya motsa mata. Sai take ji kamar za ta yi hauka idan ba ta sha ba. Ga shi ta duba jakarta babu ko sisi. Lallai ta san Samira ba ta yin sata, amma yaya aka yi ba ta ga kuɗinta ba? Ko ta sace mata ne yanzu ta sauya hali, kuma kuɗin shi ne na kwana ɗaya da ta yi, ga shi ta kuma ƙara kwanaki 3. Ta gano hakan ne ta jikin agogon da ke saƙale jikin bango, domin har kwanan wata yake nunawa bayan lokaci. Ta yi tsum a ɗaki tana jimami da saƙawa da kwancewa. Me kuma za ta ƙara siyarwa? Sai dai ko kayan sakawarta ko da ta siyar da su ta san ba za su yi kuɗin da za ta biya ba. Ta yi tagumi. Can kamar an tsikara mata allura ta miƙe da sauri don son shan ƙwayar ya tsikara mata. Ta fara kaiwa da komowa cikin ɗakin. Sai kawai ta nufi jakarta ta buɗe ta sauya kaya ta nufi ƙofar fita da makulli da 'yar ƙaramar jakarta. Sam ba ta san inda ta nufa ba. A reception suka ci karo da mai kawo mata takardar bil ɗin abin da ta kashe ya ce, Hajiya, kwana 2 kenan muna zuwa ɗakinki kina ta bacci, don dai ƙawarki na cewa lafiyarki ƙalau bacci kawai kike yi, shi ya sanya muka ƙyale ki. Bari na ɗauko miki bil ɗin. Gabanta ya yanke ya faɗi cikin faɗin hali ta ce, ina zuwa, bari na dawo tukunna. Ta fice da sauri. A ranta tana tunanin ta gudu kawai. Ta gwammace ta yi asarar kayanta da a yi mata tofin alatsi ne a yi mata tonon silili. Amma kuma a ina za ta ƙara samun kaya, ina kuma ta nufa? Haka ta fice ba tare da sanin amsar ɗaya daga cikin tambayoyin da zuciyarta ke yi mata ba. Tana tafe ba ta san inda take wurga ƙafarta ba, har ta fice wajen hotel ɗin. Kawai ta saɓi titi ta fara tafiya domin ba ta da ko sisin hawa mota. Idan ma tana da shi gidan uban wa za ta?
Ko kuma dai haƙura za ta yi ta koma ta jira har randa Samira za ta dawo ta samo mata kuɗi ko da gurin iyayen gidanta ne da suke yin mu'amala. Amma ta san ba za su ba ta kuɗi haka kawai ba tare da sun amfana da ita ba. To masu saurare.